Hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu da kuma masu harhaɗa magunguna na gargajiya da ke Kano, ƙarƙashin jagorancin mai riƙon hukumar Malama Khadija Hussein Sa'id, ta yi shirya bita ta yini ɗaya ga ungozomomi da kuma wanzamai domin wayar musu da kai kan hanyoyin da za su bi don magance matsalolin da ke faruwa na yaɗuwar cututtuka masu saurin yaɗuwa a cikin al'umma da ke a Kano. Jim kaɗan bayan kammala taron, da take jawabi ga manema labarai, mai riƙon hukumar Malama Khadija Hussein Sa'id ta gaya wa manema labarai maƙasudin shirya taron da kuma yadda aka bi don tabbatar da cewar an yi nasara wajen shirya taron. Ta ce haƙiƙa hukumar ta yi nasara wajen ƙirƙirowa tare da shirya taron.
Wannan Center for Disease Control a Kano akwai surveillance officers a kowane local government. Yanzu mun gaya musu cewa za mu ba su lambobin wayoyinsu duk local government, da yawan wa'annan wanda muka kira a daga local government 43 suka zo. So za mu ba da lambobin surveillance officers, da abin da ka gani ba daidai ba, kana ganin ko wata cuta ta ɓarke ko ba ku san yadda abin ya taso ba, muna kiran waya surveillance officer ɗin nan zai zo, za a kawo ɗauki wannan ɓangare. Kaga a daƙile shi tun kafin ta yaɗu a cikin al'umma.
Tsohon kwamandan rundunar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Muhammad Haruna Ibn Sina, wanda kuma shine shugaban cibiyar harhaɗa magunguna ta addinin Musulunci, wato Sheikh Ibn Sina Islamic Traditional Medicine da ke Kano, ya yaba da ƙoƙarin hukumar bisa gayyato waɗanda suka cancanta domin ba su ilimi na bitar yini ɗaya.
Alhamdulillah, dama wannan ai kusan shine abin da muka rasa. Tun lokacin ina SSA Herbal na mai girma gwamna, ni ma na ta ƙoƙarin samun alaƙar masana, ina nufin likitocin bature da likitocin gargajiya. So da yawa za ka ga muna kallon kallo da su, mu da muke a gargajiyance za ka ga suna mana wani irin kallo. Tare da cewa alhamdulillah yanzu kai ya waye, bincike ya yi kyau, mu ma mutanenmu suna kyakkyawan bincike a cikin ilimin na bature ɗin. To amma yanzu an samu kyakkyawan wato alaƙa wadda har za su gayyato mu. Yanzu kun ga duk waɗannan yawancinsu wato wanzamai ne. Sannan kuma waɗansu su wasu shugabanni ne daga masu kula da harkokin magungunan gargajiya wanda dubunnan mutane suke ƙarƙashinsu. Wannan lecture za ta taimaka. Inda muka ji daɗi bayan su sun yi mana nasu, sannan sun ba mu dama mu ma mu ce wani abu. A gurbin da muke ganin 'yan kurakurai tsakaninmu da su mun gyara. Su ma wanda suke ganin kurakurai tsakaninsu da mu mun gyara. To fatanmu irin wannan lecture, irin wannan muhadara ta ɗore ta ci gaba. Sannan kuma dukkanin waɗanda aka gayyata masu irin wannan harkokin magani, ina ba su shawarar su halarta, akwai muhimmanci kuma akwai fa'ida.
Dr. Yakubu Maigida Kachako, wanda ɗaya ne daga cikin masanin harkokin harhaɗa magunguna na addinin Musulunci, ya yaba da ƙoƙarin hukumar tare da bayyana cewar haƙiƙa wannan taron ya cancanta ya kuma dace a daidai lokacin da ya kamata. Ya ce harhaɗa tarurruka irin waɗannan hanyoyi ne na haɗa kawunan masu magungunan gargajiya a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Ya kuma yi bayani kan yadda ya ga taron bisa dacewarsa.
Irin wannan zai taimaka mana wajen fahimtar juna da ƙara sanin ina aka sa gaba, kuma gane cewa wani dokoki ne su suke ganin suke da shi, ko kuma me ba sa so mu shiga, me suke so mu shiga, mu kuma sai mu kiyaye, mu kuma me ba ma so su faɗa. Misali yanzu misali duk wanda ya ɗaga baki ya ce a kar ku yi amfani da maganin gargajiya, kaga wannan yana, kaga akwai alamar tambaya, me hikima da zaka shiga amfani da wannan shine kaga to da me ya dogara da ya faɗa haka. Idan har hukumar lafiya ta duniya ta ce kashi 80% na al'ummar duniya sun dogara kan maganin gargajiya, to ya kai kaɗai a Najeriya ko a Kano ko a wani wuri kai kaɗai a asibitin ka zo ka ce kada a amfani da magani, kaga akwai tsokana a ciki. To ya kamata a yi in zaka ce a'a, in za a amfani da maganin gargajiya ta hanyar da ta dace. Wannan shine abin da ya kamata. Da haka taron nan yana da amfani, kuma na tabbatar cewa zai ƙara samar da wayar da kai mutane kuma su fahimci ina aka sa gaba. Musamman ma kan mahimman taron shine cutar lasa da shi ilimin ungozoma kuma an tattauna kansu. Dama ita maganar lasa mun bar musu ai, amma duk da cewa mun san me lasa, tunda lasar nan zazzaɓi ne mai zafi wanda yake faruwa, wanda kusan asalinsa a shekarar 1996 aka fara samunsa a Najeriya, kuma a Borno. Shi yasa ma aka sa mai sunan ƙauyen da wannan zazzaɓin ya fara fitowa, shine Lasa.
Da haka suka kira sa wannan, a duk duniya kuma ta ɗauke shi, an gano wannan. Amma mu idan mun kalli ɗabi'arsa da abin da yake haifarwa, dole za mu gane ce cutar nan ta zafi ce ko ta sanyi. Amma ba ma shiga tunda su suke da abubuwa kuma abun ɗin duniya suna kai, sai mu ƙyale. In mun samu wannan sai mu tura musu mu ce ga mai lasa nan mun samu wannan.
A nasa ɓangaren, tsohon shugaban hukumar kuma wanda shine shugaban hukumar kula da asibitoci a matakin farko a nan Kano, Farfesa Ibrahim Salisu, ya ce haƙiƙa hukumar ta yi rawar gani wajen shirya taron da ya dace a daidai lokacin da ya dace, wanda haƙiƙa hakan wani abu ne na a yabawa hukumar.
Shi ya kamu ka je ka sa iyalinka, to shi ne abin da ba a so. Muke ta ƙoƙari a daƙile. Don haka idan mutum ya zo da irin ciwo na numfashi ko wani abu da abin nan, kai kanka za ka iya sa abin nan face mask domin kar ka kamu. Saboda in kai ka kamu ka samu rashin lafiya, to wannan abin da kake yi ya fa tawaya shi ma. Wannan gudunmawar da kake ba ta tawaya. To da haka ya kamata ita gwamnati ko da yaushe so take da mai bayarwar da mai karɓar ya zama da duka an zama na an kare don kowa ya zauna lafiya. Wannan shi ne maƙasudi. Kuma ya zama na cewa muna da ko da yaushe yadda duniya ta ci gaba ta waye, idan ciwo ya faru ana haɗuwa duka da masu maganin gargajiya da masu maganin asibiti na zamani a ga ya za a daƙile ta. Idan ba a daƙile ta ba, ciwo ne zai iya zama ya shafi kowa. Ita cutar in ta tashi ba ruwanta wai kai mai maganin gargajiya ne ko maganin bature. Ba ruwanta da mutum ne da ke tafiya yana ta kasada ya yi duk abin da ya ga dama. Shi yasa muke ta ƙoƙari mu ga cewa duk yadda za a yi ana ta daɗa wayar da kai, ana kuma tafiya tare. Muna daɗa fahimtar juna, a daɗa ganin yadda za a daɗa taimaka, a ba da gudunmawa da za ta taimaka al'umma gaba ɗaya, kuma gwamnati ta samu dama ta kawo abubuwan da za su taimaka na ci gaban rayuwa. Sannan shi harka na yadda rayuwa take gaba ɗaya ba ta tafiya sai da ilimi. Alhamdulillah, yanzu mutanenmu gaba ɗaya ana ta karatu, ana ta daɗa bincike, ana daɗa faɗaɗa bincike a yadda ake gudanar da ayyuka. Wannan shi zai daɗa taimaka mana maganin Hausa ya daɗa bunƙasa a duniya gaba ɗaya. Dole ya zamana muna samar da yanayi wanda za mu dinga bincike, sannan kuma muna rubuta abubuwan da muka yi. Wasu cututtukan ku kuke fara ganin su kafin a kawo su asibitin zamani. To in ba kwa iya rubutun yadda in ka gan su kake yi da yadda kake abubuwan da yake a samu sauƙi, na baya ba za su iya samu su koya ba. To akwai buƙata cewa a dinga tunanin na baya, kar ka dinga tunanin cewa kai tun da kana da shi kawai shi kenan, na baya ba zai abu. Muna so ya zamana ana samu, ana sa yara a hanya suna gado, suna daɗa bincike, suna da faɗaɗawa. Wannan shi zai daɗa taimaka ya zamana al'ummar mu an riga an kare ta. Sannan ku sani cewar yanzu zamani ya zo da technology, wato ilimin kimiyya. Zamana harkar mu na maganin gargajiya, mu ga yadda za mu dinga sako harkar kimiyya a ciki, wanda za ta daɗa taimaka mana wajen yadda magungunan mu za su iya karɓuwa, a iya karɓuwa kuma su iya samun cin gajiyarsu.
Farfesa Ibrahim Salisu ya gode wa hukumar tare da kira ga mahalarta taron da su yi amfani da ilimin da suka amfana ta hanyar da ta dace, ya kuma ƙara kira a gare su da su yi amfani da harkokin sadarwa na zamani wajen tafiyar da harkokin magungunansu a zamanance. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, gidan talabijin na Alsababa daga Kano a tarayyar Najeriya.
Duk sanda za ka wannan saboda.